Dausayin Masoya.
Masoya.
Everything has a price. Takenmu na yau shine komai yana da farashinsa. Masoya, ku biyo mu domin jin farashin da ake biya wa abubuwa da suka shafi nau'in soyayya. Aka ce yaba kyauta tukuici. Da yawan mu muna son abubuwa masu kyau, amma ba mu shirya biyan kuɗinsu ba, ba mu shirya biyan farashinsu ba. Akwai abubuwan da in ka kai ka kawo, dole in kana da hankali da ka gansu, ko baka san birni ba, ka san tafi garinku. Muna so mu kai wani saƙo ne. Akwai wani dattijo Allah ya mishi rasuwa da za mu ba da labarinsa. Aka je neman auren 'yarsa, aka kawo kuɗin aure, ya ce a yayi kaɗan, sai kun cika, sai kun ƙara kaza. Da ke dattijo ne a lokacin, ya ce ko a jarabawa WAEC fa credit ɗinta 7. Yana so ya faɗi darajarta da ɗaukakarta. An samu daga cikin gidan annabta, mata ɗaya daga cikin matan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya aura, an ce sadakinta ya fi na kowa. 'Yar sarauta ce, daga wani garin aka auro ta na sarauta. Wannan yana nufin cewar duk abu mai kyau better sauce na money kill am. In ka ji miya ta yi zaƙi, kuɗinka ne, ko shi daɗin miya kuɗinsa ya ci. To wannan yana so mu kai saƙo ne cewar mu dinga yankar cut your shoe according to your size. Lokacin da kake son wata ko kake da criteria na wacce kake so, kai ka kalli kanka, za ka iya biyan wannan soyayya. Akwai matan da da yawa kai da ganin su ka san ba riƙon ka ba ne. Kowa an ce wani yaro ya ce ya kula mace ta ɗan jami'a aji, ya ce duk faɗa da takalmi a ƙafa ake sa, ta ce amma kowa da daidai size ɗinsa. Ma'ana kowane allazi da nasa amanin. Ma'ana idan kana son 'yar gayu kaza, ka auna kuɗin manta, kuɗin sabulunta, kuɗin turarenta, kuɗin kayan da take sa. Yo kana ganin yarinya da kaya da lesuka na 80,000, 100,000, 200,000, kana da albashin 40,000, kana tana burge ka, to ka bar ta kai mata son raƙumin yara. Daga nesa nesa, in ta matso ka canja hanya. Amma kada ka sa kanka sharaɗi har ka ga wacce kake so a matsayin bagidajiya ba ta waye ba. Kana ganin ta wayayyiya, ta yi boko kuma ta girma, ta san rayuwa, kuma kana sa ran ta ajiye iliminta da komai ta zo ta bi taka rayuwa. Akwai price to pay. Dole sai ka haƙura da wannan biyayya. Everything has a price. To lokacin da ka ga mace mai kyau, mace mai aji, mace mai, ka duba aljihunka, ka duba capacity ka, ka duba ka ga za ka iya. Haka nan mace, da yawan maza suna faɗa ko mutane sukan yawan faɗa suna cewa namiji baya girman mace. Ai ko sarki yana iya auren ɗan talaka. To amma wane irin zaman take a gidan sarkin? Da yawa sun shiga familin da suna nan a wulaƙance saboda zaren ba kalar yadin ba ne. Da yawa ta ƙwallafa ranta a san wanda ta san da ‘yar tazara a tsakaninsu. So idan ba Allah ne ya kashe ya kawo miki ba, ko shi ne ya kashe ya kawo miki, kika samu wanda kika san zaren ba kalar yadin ba ne, to ki sani sai kin yi kaffa kaffa, sai kin haƙuri da wasu abubuwa. Amma idan ba haka ba, tafiyar ba za ta yi nisa ba. Duk da zigar da ake miki cewar mace ba ta girman namiji, ba haka ba ne. Wallahi kowane takalmi akwai pair ɗin shi, akwai wanda hagu da damansa. So da haka lokacin da kika saka criteria sai mai kaza, sai mai kaza, ki kalli kanki, kina da farashin da zaki biya. Shekarar ki 30, amma har yanzu kina nan da zaɓin kala da yadda zaki da yadda zaki. Wannan ilimin da kika samu zai taimake ki ne gurin ki gano ke wane zaɓin ne zai zaɓe ki, ba wane zaɓin zaki zaɓa ba. In ba ki gano wane zaɓin ne zai zaɓe ki ba, to za ki zaɓo zaɓin da ba zai zaɓe ki ba, ki rasa mazaɓa. Saboda haka dole sai kin kalla. Kar ki sa wasu criteria da yawa. Kina son dogo, fari, hafizin Ƙur'ani, mai mutunci, mai kuɗi, da Allah guda nawa ne irin wa'innan? In kin auna guda nawa ne? Kuma wannan da kika auna, da Allah wasu matan za su so shi ko ba su so shi ba? Kuma idan ya zo za ki iya riƙe shi? Da yawan mata a wannan gaɓan muke kira gare ku, kuna cewa kuna son mazan kirki. Allah ba mu maza na gari. Tsakaninki da Allah, namiji na gari zai yadda da irin rayuwar da ke? Take a look at yourself. Yadda kika waye, kika iya wanka, kika iya rawa, kika iya kaza, kika iya kaza, kike da ƴan uwa da zaki je ko ina, kika saba bin fina-finai series, kika saba zama 24 hours a online da waye. Da Allah namiji mai wannan tarbiyyar nagarin da yake so, da Allah shi mai yawa Allah zai ba shi ke? Wa ya gaya miki shi kuma irin ki yake so? Ko kuma wa ya gaya miki za ki iya riƙe shi ki nagartakke ma? To wannan muna kira ga ma'abota wannan shafin, mu sani cewar dukkan abin da muke so mu tanadi kuɗin da za mu biya. Everything has a price. Idan kina son yaro, ki gane cewa yaro akwai rawar kai, akwai bin 'yan mata, akwai yiwuwar ya ƙara aure.
In kin auri dattijo don ki juya shi, ki gane akwai tunanin iyalansa a ƙwaƙwalwarsa, akwai ruɗu, akwai saurin tsufa da wuri. Ba lallai ki samu wani abu ma na gogewa. Idan kin auri talaka, ki gane talaka akwai time, babu cash. In kin auri mai kuɗi kina soyayya shi, ki gane akwai kuɗi, akwai kuɗi, akwai kuɗi, ba time. Kuma jan aji ba nasa ba ne, yana da irin ki buhu buhu. Haka nan in ka je za ka yi aure don kuɗi, ka gane baka da ragowar kima kuma a ciki. Idan ka auri babba don ku zauna lafiya, ka gane ka auri mai ginannen tunani, sai ka biya, wanda ba za ta iya karɓar naka tunanin ba. Idan ka auri 'yar ƙwaila, 'yar ƙarama don ka ba ta umarni ta ce to, ka sani ka auri wacce ba gogaggiya ba, da yawan abubuwa na aure ma ba ta san su ba, ba ta san ina farin cikin ka yake ko ba ta damu ta sani ba. So wannan su ne in ka auri kyakkyawa, ka sani sai ka biya, akwai 'yan kashe kuɗi fa, shi kyau sai an lura da shi. In ka auri wacce ba wannan ba don wannan, to ka sani wata ran kawai kar ka dawo gida sai an ɗauke wuta. Musamman batta ka zo ka ganta ta tsorata ka. Ka ɗan dinga eh ka dai gane. Ka zo ka dinga ko da ka shigo ka jogana fuse ɗin gidan ka shigo a duhu ka ɗan huta a kunna. To ka gane kowanne abu da akwai farashin da za a biya. Saboda haka babu wani tozartacce ko wacce ta cancanta a tozarta ta a soyayya. A kalla abin da take da shi, ka kalla aljihunka. In daidai kuɗinka ne, ka sha shagalinka a haka. Kada ƙwarya ta bi ƙwarya, kada ta bi akushi. A biyo mu a shiri na gaba domin jin wani abu makamancin wannan.